الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah ya da jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubuci wannan littafi, Allah ya masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Suratul Baqa, Ali Imran, An'am. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 98, eh? 198, 158. Mun aji aya ta 158. A yau muna 27 ga watan Jumada Akhir 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 12, 2025. Muna zama na 169 a wannan sura. Muna zama na 27. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 159. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya mai albarka yake gaya ma al'ummar duniya, al'umma suna bisa ga tauhidi, karantarwar annabawan Allah, wanda Allah ya aiko annabawan Allah da ita domin karantar da al'umma da shirya da al'umma. Mutumin da ya fanɗare ya bar wannan karantarwar annabawan Allah, ya ɗauki wani ra'ayi ko son rai nasa, to ya sani ba ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ba na Annabi ba ne.
Da'awa cewa na annabi kake ko masoyan annabi kake baya amfani. Tsayuwa da abin da annabi ya zo da shi bisa karantarwar da Allah ya ɗora shi a kai, wannan shine zamanka na annabi. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, haƙiƙan wa'a suka rarraba addinin su ɓangare ɓangare, yanki yanki, jama'a jama'a, kowa na daɗi bi nashi tawaga. An mai da ma mutane wasu su aka yi a ɗibi ana baɗa abinci. Ai mutanen kaza tare mu suke, su wani nama na. Duk wanda a tare da kai in ba tare gaskiya ta ba, tare banza ta. Kuma wallahi kowa ka ruha ma asiri ga san rai, sai ka tona mai asiri, ya tona ma asiri gaban Allah inda baya da amfani. Yau haka nan duniya aka tsayawa a gyara ta. Gaya ma mutum abin da yake ba addini ba ne, ya ji tsoron Allah ya gyara, da ka ruha shi ka tai lahira, ya Allah ya ɗebe mai albarka, ka ɗebe mai albarka, kai ku ɗebe juna albarka. Allah ya ce to waɗanda ke raba addinin su su rarrabu daga karantarwa annabawan Allah. Wa kanu shiya'a, sun zan yanki yanki, al'umma kowane yanki guntu guntu, an kakkasa al'umma, kowa ɗibi nashi. Lasta minhum, kai annabi ga cikin su, bi ma'ana annabi ya baranta minhum daga cikin su fi shay'in ta komai. Kada wanda ya jingina kai ne ga annabi, in ma ka jingina to ba annabi ba, tare annabi haka ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi wani gargaɗi da hadisi mai zahi, kamar da Irbad bin Sa'ad ya yi rawaito, yake cewa annabi ya yi mana wa'azina rasulullahi mau'izatan baligatan, annabi ya yi mana wa'azi wanda ya kai makura. Wannan wa'azi wajalat min hal qulubu, zukata sun rarrana, wa zurafat min ha uyun, idanu sun zubar da hawaye. Da muka ji wa'azin ya taɓa zukata, mai cewa sai ce manzon Allah, ya rasulullahi, ka ce annaha mau'izatul muwadda, ka ce wannan wa'azi na ban kwana na da gare ka bar duniya. Akan haka fa ausina, annabi imna wasici wanda ko baka duniya mu san inda za mu tsayu akai. Kalmar da annabi ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasici da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, wa sam'i wa ta'a, da sauraron magana da kuma ɗa'a ga shugabanni. Ka saurara kuma ka yi ɗa'a ga duk abin da ya sa shari'a ba. Ya ce kuma waɗannan da ka baka umarni ka yi musu ɗa'a, ko da Abdul Habashi, bawan Habasha na baƙin mutum, ga bauta ga zama ne baƙi, kuma ya zan kuma shi a shugabanka, to kai mai ɗa'a. Amma yadda al'amari yake, ƙarshen duniyar nan sai ta kai man ya ishi minkum fasayara ikhtilafan kasiran, wanda ya tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani zai yawa. Al'umma ana kakkasa su, kowa na ɗiba tashi tawaga, kowa na ɗiba al'umma ba su ga son rai ne ya ƙasa al'umma kai, kuma ana mai kuwa da hargowa saboda mi yana tare da jama'a ce sun ce shi a mai gaskiya. Amma annabi ya ce to lokacin da kuka ga al'umma sun yi saɓani da yawa, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, na tsayar da ku, na ba kihar da kuwa ga riko da sunnata da sunnan halifofina. Kuma wannan sunna ta warta mamayana, addu alaiha bin nawajiz, ku yi musu riƙon kashe kama, kar ka sa hauren gaba, hauren gaba a wannan zagewa ko ya kace. Amma in za ka riƙon abu na kashe kama, sai dai a ja ku tare, sashi gubba madaka, ka sa igiya ka riƙe ta gabauto irin haka nan da za ka yi, sai dai a mutu, haka za ka riƙe wannan addini. Kaga annabi ya yada mana hanya cewa duk lokacin da al'umma suka rabu, tun da sai an faru, dubarunka, iyawarka, salonka, kar ta tarka mutane bai hana rabuwar. Don haka Allah ya alkawari, kuma haka annabi ya ce zai faru, kuma ba za ka iya faru hana abin da Allah ce zai faru ba. Sai duk da ka ce sai kowa ya shirya, ƙarya ake yi. Allah ya yi wani naman wuta, za ka shirya shi. Allah ya yi wani hidakon wahala, an ba shi son addini, amma sai aka ɗora mai son addini wurin wahala, wurin bidi'a. Ga son addini, ga ƙwazo, ga ba da kuɗi, ga sadaka, amma ba a kan shirya ba. Kaga an yi halaka banza. To kai da Allah ya ɗora akan suna, gode ma Allah. Allah ka ba mu ikon riko da ita kuma ka samu amfani.
Kuma Annabi ya yi mana wani hadisi mai tsoratarwa, ya ce wa iftaraqat bani Isra'ila 72 firqa. Bani Isra'ila sun kasu kashi 72. Annabi ce fasatakunu ummati satafarraquna ala 73 firqa, za su kasu kashi 73. Mallam, akwai tashin hankali. Al'umma za su kasu kashi wagga ta manzon Allah kashi 73. Ko kashi uku za a rabu akwai haɗari, don baka san cikin uku ɗin nan ba wace ce Allah ka so. Balle al'umma ɗaya bayan ɗaya har su 73 za a rabu. Amma duka 73 ɗin ga Annabi ya ce duk ‘yan wuta na, 72 ‘yan wuta na in ba guda ba. Sahabai suka ce, ya Rasulullah, wace ta? Ya ce waɗanda nake basa abin da nake a kai ne yau da ni sahabbai na. Da ni da kaya kai ka san wani abin da kake, wallahi ka san lokacin manzon Allah babu shiya, to wallahi kana cikin su. Daga harshen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka gayyar taruwa ko taruwa mu rufa mu juna asiri ka a canye mu, wannan ba shi ka amfani ba. A yi gayyar a haɗu don a taimaka mu addinin Allah, suna Annabi ta tabbata, wannan ita haɗuwa. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce kai Annabi baka cikin waɗanda suka raba kai ga al'umma. Innama amruhum ilallah, al'amarinsu da hisabi a kansu yana a wajen Allah. In sun yi abin ƙwarai za su gani, in ma ba su yi abin ƙwarai ba kuma za su gani. Shi sa wannan al'amari na musulunci yana da sauƙi. Kai dai kowa ta kai ne, iyakacin ka faɗi gaskiya, abin da kake a kai ne riƙe in akan gaskiya ne. Wanda ma ya riƙe ɓata ƙyale shi, ba jidali, ba bugu, ba ɓaci, ba harguwa. Ba wanda addini ne zai je lahira a ce da kai nashi za a yi ma addini, za a yi ma mi sakayya, da naka na za a yi ma sakayya. Naka addini ko ubanka bai amfana in bai bi Allah ba, kaiwa zai amfana kaya. Don haka wanda ya ɓata bai cuci kowa ba illawa kansa. Wanda a kan shirya wa ya amfana? Kai ne. Dai na Allah ce al'amarinsu yana a wajen Allah, mai biyan asirin bayu, kuma Allah ya san asirin kowa. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sannan Allah bai kona wutan haka ɗaya shiga wuta da zuwan ka lahira. A'a, sai an yi maka, an baka bayanin da aikin da ka yi, aikin da kake a kai ne, ɗabi'ar ka, aƙidar ka, halayenka sun kauce makarantarwa wanda an ka aiko. Shi ko an aiko Annabi don a bi shi, kai baka bi shi ba, kaga tiket ɗinka a wuta. Allah ka sauƙa muna. Ya tawa'adu ta'ala allazina farraqu dinahum. Allah na ƙyace ga waɗanda suka raba addini, ay shattatuhu, suka ɓangara mai guntu guntu, wa tafarraqu fi, suka rabu. Wa kullun akhadhin li nafsihi nasiban min asma, kowa ya ɗiba makai ne rabo na sunaye, allati la tafidu al-insan, ba suna ka amfani dan adam ba, fi dinihi shay'an, dan ba mai ce maka ne shege. Kaji wani samu ɗanin shege, ai ko shege sai ka ji an sami Muhammadu, ya cire shi daga zama Muhammadu. Kalla a shege ba Fir'auna da yana jaya da Annabi Musa alaihi salam, ɗiba ɓata ya kaɗa ma Annabi Musa, to ta fitar da Fir'auna daga ɓata. Sa ma Fir'auna ɓatacce na, Annabi Musa ɓatacce na, ya fitar da Annabi Musa daga shiriya. Don haka aikinka shine magana, suna ba shine fa'ida ba, mi kaka aiki da shiya. Ka ji wasu ai wata ƙungiya wai Jama'atul Muhammadiyya, wai Muhammadawa. Ya haka zama Muhammadawa kai da baka aikin Muhammadu? Wannan ce makanka Muhammadawa, ƙungiyar Muhammadawa, ba wai shine abin gwazangware ba. Kana aiki da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirya da muwa. Kal Yahudiya wa Nasaraniya, kamar Yahudawa da Nasara, wal Majusiya da Majusawa, Aw la yakmalu bihal imanuhu, ko kuma wanda bai kammala ga imaninsa ba, bi an ya akhudha min shari'ati shay'an, ya ɗibi wani ɓangaren shari'a yadda da shiya, wa yaj'aluhu dinan, ya sanya wanda abin da yake so shi addini, wa ya da mislahu, ya bar saura. Ka san akwai shi inda aya ta yi mai daidai ce ita ga da ita, shina aiki da ita. Hadisin da ya mai daidai da shi za shi aiki, amma duk wanda ya yi mai tsauri sai ya zubar da shi. Aw ma huwa aula minhu, ko ma abin da shi haka bata, kama huwa halil ahlil firqa, kamar yadda ma'abuta yau kakkasa musulunci suke, min ahlil bid'i wa dalala, ma'abuta bid'a da bata, wal mufarriqina lil umma, wa suka raba al'ummar musulmi. Wannan Qadiriyya na, wannan Naqashbandiya ne, wannan Tijjaniya ne, wannan Hallutuya ne. Shi an ba kowane ƙato ta jama'a, shi manzon Allah an bar suna ta gehe. Wadalat ayatul karima, wannan aya tana gwada mana anna dina ya amuru bi ijtima'in, addini yana umarni da haɗuwar ka itilafi da gamewa. Ba wani alkhairi ga musulmi kamar haɗuwar kansu, kamar yadda ba wani sharri ga al'umma musulmi kamar rabo kai. Shi yasa amma haɗuwar kai, a haɗu akan gaskiya da aiki da gaskiya, ba haɗuwar rihin baici ba. Ku zo duk mu haɗu, kowa kowa dai ayi mu ta tahiya, sai an tai lahira an ga sannan ƙwarai. A'a, tun duniya wallahi mun san na ƙwarai. In kai baka sani, mu mun san na ƙwarai. Wane ne wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A haɗu akan biyan manzon Allah, ba a haɗu akan kowa shi da ya kaso ba. Wannan ba haɗuwa ta ba, kuma haɗa da addini ne. Allah bai da ba. Wayan ha ana tafarruqi wa tilaf. Wannan aya tana hani ga rabuwar kai da saɓani fi ahli dini, ga ma'abuta addini, wa fi sa'iril masail al-usuliyya wa furu'iyya. Musulunci bai yadda da saɓani ga sauran dukkan matsaloli na furu'a da na aƙida ba. Wa amarahu an yabarra'a minhu min man farraqu dinahum. Allah ya umarci manzon Allah ya rabu ba shi ba waɗanda suka raba addinin su. Wa qala, Allah ce, lasta minhum fi shay'in, kai ba ka tare da su ta ko'ina. Ai laysa minhum, ba ka tare su, wa lasta minka wa laysu minka, kai ba nasu ba ne, su ba naka ba ne. Li'annahum khalafuka, don saba maka, wa anaduka, kuma sun yi ma tsaurin kai, ka ce ai sun ƙi. Inna ma aulahum ila Allah, mafi cancanta zuwa wajen Allah, yaradduna ilaihi. Inna ma amruhum ila Allah, al'amarin suna wajen Allah. Ay yaradduna ilaihi, za a mai da al'amarin wajen Allah. Fa yujazihim bi a'malihim, Allah zai musu sakayya da aikin da suka aikata. Allah ka ba mu iko aikin ƙwarai. Summa yunabbi'uhum, sannan Allah zai ba su labari bima kanu yaf'alun, da dukkan abin suka aikata na ƙwarai da mugu. Summa zakara sifatul jaza, sannan Allah yake gaya mana in kayi aiki da ƙwarai siffar sakayya kada mugu. Faqala, Allah ya ce:
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها، فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana adalcin Allah da rahama Allah da jinƙan Allah ga bayunai, ta yadda yake gaya mana cewa mutanen da suka wa Allah aiki na ƙwarai, Allah zai biya su da lunki. A ƙarance in ka yi aiki ɗaya na alheri, Allah zai lunka ma ladan nan har sau 10 mafi ƙaranci, har zuwa lunki ba iyaka. Amma wanda ya yi mummunan aiki, Allah na biya ne da daidai abin da ya aikata, ba lunki. Shi mummunan aiki ba a lullunkawa, abin da ka yi da shi za a biyan ka, ba a ɗora ma abin da ba kai ba. Amma lada kowa lahira akwai wanda Allah ya yi mai bonus ya bashi, ba a dan ya aiki ba. Allah ta'ala ka ba mu ikon wannan aikin ƙwarai. Allah ya ce man ja'a bi hasanatin, mutumin da ya zo da kyakkyawa a aƙida tai da ɗabi'unsa da halayensa da ibada tai, falahu asharu amsaliha, ana ba shi 10 irin abin da ya aikata, sai an lunka mi haso 10 duk aikin da kai na alheri. Wa man ja'a bi sayyi'atin, wanda ya zo da mummuna ya saba ma Allah, Ya zo da bid'a da shirka da duk barna da ka aikata da ita, fala yujza illa mithlaha, ba a sakan kama sai irin abin da ka yi, ba lullunki. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, su bayi ba mu zalta su, mu dora musu abin da ba su yi ba, muna baka ne daidai abin da ka aikata. Ai man ja'a bi hasanatin, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, qauliya wal fi'liya, aikin nan kyawawa na magana ne ko na aiki ne, az-zahira wal batina, na bayyana ko na ɓoye ne, al muta'allaqa bil haqqillah, abin da ya sha haƙƙin Allah ne na tauhidi da bauta matai, aw bi haqqil khalqihi, ko da haƙƙin bayunai na kyautata musu da kyakkyawan zamantakewa da su da musu alheri, duk abin da ka aikata dai, falahu asharu amsaliha, Allah zai baka 10 irin abin da ka aikata. Haza aqallu ma yakunu min at-tad'if, wannan shi a mafi ƙarancin abin da zaka samu na sakayya na lunkin da za a yi ma, sai an lunka mafi karanci sau 10. Amma wa man ja'a bi sayyi'atin, wanda ya zo da mummunan aiki, Allah ya ce fala yujza illa mithlaha, ba mu biya ne sai irin abin da yi. Wa haza, wannan min tamamin adalihi ta'ala, yana daga cikin cikar adalcin Allah ta'ala, wa ihsanihi, da kuma kyautawa Allah ga bayu. Inda Allah na mana lullunkin mummunan aiki irin yadda yake mana lunki ga kyakkyawan aiki, da aljanna sai dai mu ji labarinta. Amma rahamar Allah da yasa ana lullunka muna ayyukan ƙwarai, amma su ayyukan da ba na ƙwarai ba ana barin su ya suke ba lunki. Da su muka fata in Allah ya so da rahama tai ya sa daga mu aljanna tai, Allah ya ba mu ita. Wa annahu la yazlimu mithqala dharratin, Allah bai zalunci misalin azzarra, ya dora ma abin da baka yi ba. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce wa hum la yuzlamun, su bayu ba a cuta mu kowa ga abin da bai yi ba. Allah ka ba mu iko ayyukan kare. Allah ya ce:
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga annabin sallallahu alaihi wa sallam ya gaya ma al'umma ta baiwar da Allah ya mai ɗora ya ga addini madaidaici, shine addinin kaka ne Annabi Ibrahimu alaihi salam, wanda ba ya da alaƙa da zama tare da shiri da goyon baya ga kowace irin shirka, ya barranta ba shi ba ita. Kuma wannan ita ce aƙidar dukkan musulmi. Dukkan wani shiri da za a yi da kai da musulmi a ce wai a ruha mu asiri na asiri da kai da mai shirka, ka wani higa laihin wani, ƙarya ne, ba addini za a yi ba. Laihin mai laihi wallahi laihi na, in ba kasan a ce shirka haka shirka ka bari, amma ba ka shirka ka ce ka a ce shirka haka, a shirka shirka ce. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innani hadani rabbi, ni Allah ya shirya da ni. Allah ka shirya da mu. Yanzu wa an ka faɗa mana shiryayye na? Wallahi gare miki duk wanda ba shi ba, ba mu dadda shiryayye na ba. Kuma kwabbar Annabi Muhammadu mu gare mu ɓatacce na. Ba mu san wanda a shiryayye ba, wanda adda garanti, wanda aka tabbata mana a nassi ga Qur'ani sai manzon Allah. Wani ƙato da ƙarfin ido ne da ƙananan ido ne da tsuha ne da jikan, babu ruwanmu da jika. Mu mai gidan mun ka tsaya gare kai, tsaya kai ga ɗan jika jikoki. Jika nawa ya ƙi abin kaka ne? Jika ɗa ma ya ƙi abin uba ne. Ga Annabi Nuhu an gaya mana ɗa ne Kal'ana ɗan wuta ne tun duniya. Don haka muna tsaye inda adda dahir, mu mun riƙa dahir, mai gidan mun ka kama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga wa? Daga Allah ya ce Annabi Muhammad ka gaya ma duniya kana bisa shirya daga Allah, ila siratul mustaqim, zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya wadda babu karkata babu kwana gare ta, hanya ta sai aljanna straight. Da kaga kwashe-kwashe da rungume-rungume an bar manzon Allah, amma ita hanyar manzon Allah mai ƙiyata sai ce dinin qayyima, addini madaidaici, ba wahala, ba yaye-yaye, ba kwashe-kwashe, ba muhalki. Mu muna addini da ƙala Allahu ƙala rasuluhu, shi da shi muka addini. Da kaji addini ana muhalki ba na manzon Allah ba ne. Da kaji addini Da yaye-yaye ba annabi ba ne. Da ka ji addini ni na ga abin da ya dace ba annabi ba ne, abin da ya dace abin da annabi ya yi. Allah ta'ala ka samu dace. Wani addini ne addini madaidaici? Wa an magabaci ga wanga addini? Allah ya shaida mana millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim ba hanifi, wanda ya karkace ma kowace irin bid'a da shirka, ya tsaya ga tauhidi tsaye kam, ba son rai, babu al'ada, ba gargajiya, ba bid'a, ba shirka. Ya tsayu ga addini kawai, abin da Allah ya ce da manzonsa shi a addini. Kuma Ibrahim wa ma kana minal mushriki, da dai bai cikin mushrikai, bai taba zama inuwa guda da mushriki ba. Kai da ka san a zauna lahiya da kai da mushriki ka jiya tauhidin Allah, a zauna lahiya da kai mushriki, ƙasa guda ba ka hisan bahin sheka, gari guda ba ka hisan bahin sheka, yanki guda ba ka hisan bahin sheka, jiha guda ba ka hisan bahin sheka. Amma ina nan musulmi mai tauhidi, kana nan inda kake da kayanka. Allah ka shirya da mu. Ya amir ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana ba da umarni ga ma'aikinsa an ya kula, ya faɗi, wa ya alana, ya bayyana, bima huwa alaihi min alhidayat, ga abin da yake akai ne na shari'a, ila siratul mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, addinin ma'adulun, dinin da ya karkace ma duk bata, mutadammin li aqaid nafi'a, wanda a kumshe da aqidodi masu amfani, wal a'malu salihah, da ayyuka kyawawa. Amara bi kulli hasan, yayi umarni ga duk abin ƙwarai. Duk abin ƙwarai musulunci ya ce aje ayi. Ya ce mu sada zumunta, kada mu kaɗe zumunta. Ya ce mu ɗayantar da Allah, kada mu wa Allah shirka. Ya ce mu bi manzon Allah, kar mu bi bid'a. Ya ce mu yi gaskiya, kar mu yi ƙarya. Ya ce mu yi adalci, kada mu yi zalunci. Ya ce mu zama masu amana, kada mu zama mayaudara. Duka abin ƙwarai musulunci ya umarce ku. Wayan ha an kullum qabihin, kuma yana hani ga dukkan mummunan abu. Da kaga musulmi da wani abin da ba na ƙwarai ba, wallahi ba musulmi ce sa ba, shi ya kai kai ne kauɗi ne kashi da shige shige shi, amma musulunci bai bata ba, bai da duk wani abin da ba na ƙwarai ba. Allazi alaihi al-anbiya wal mursalin, addinin da dukkan annabawa suke akai da manzanni, khususan gaba keɓantarsu, imaman hulafa, balle ma shugaban hunafa a mai miƙa wuya zuwa ga Allah, walidin man bu'isa min ba'd mautihi, shi ya uban duk wanda an ka aiko bayan bar duniya, min al-anbiya ina annabawa. Duk annabin da an kai tun barin Annabi Ibrahim har duniya ta kare, cikin zuriya ta an ka aiko shi. Da zowa Annabi Ibrahim an hakulla gidan kowa ga annabta sai gidan shi. Wane ne Khalil Rahman, badaɗayan Allah mai rahama? Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim na mai tsira da amincin Allah. Huwa allazi hanif, shine adda addini bi hanifi, dinin hanif, ma'ila an kulli dinin, ya karkace ma kowane addini, bai tare da kowa, ghairul mustaqim, wanda ba madaidaici ba, min al adyan ahli inhiraf, bai tare da addini na abu abuta karkata, kal Yahudi, bai tare da Yahudawa, wan Nasarani, bai tare da Nasarawa, wal mushrikina, tuni ya rabu da mushrikai. Wa haza umumun, wannan game yake. Sun khassasa, sannan Allah ya keɓance, min hadhal ashraf al ibadat, da kuma abin da Allah ya keɓance na mafi ɗaukaka ibada, sai Allah yake cewa:
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ibadun da ya kamata bayu su tsare ma Allah ba tare da haɗa Allah da komi ba, kuma su miƙa wuyansu zuwa ga Allah, su zama masu ɗa'a da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, su jayi zuwa ga Allah. Allah ce kulka ce musu inna salati, ibada da ta sallah, wa nuski, da yanke-yanke na, in sai dabba mai tsada, ina son ta, ina son kuɗi, amma in yanka ta don Allah, wa mahayaya, rayuwa ta gaba ɗai, inda duk nike da inda duk zalina, wa mamati, da mutuwa ta, lillahi rabbil alamin, ga Allah suka Ubangiji talakai. In na mutu akan Allah nika san in mutu, kuma rayuwata na ba ita akan Allah. Wannan bayar da ni la sharika la, ban ba da Allah da kowa ba, shi kadai ni ba rayuwata, shi kadai nika wa ibadata, shi kadai nika wa yanke yanke na, shi kadai nika wa dukkan mu'amala ta ibada.
Wa bi dhalika umirtu, kuma da wannan Allah ya umurtan, bisa ga umarnin da Allah ya bani. Wa ana ne kaka gani in ka hada shi da Allah to yayi daidai ta wani ɓangare da agare yana da wani siffa ko hususiya da irin aga Allah babu shi. Ta dan mene za ka hada Allah da wani? Rashin rabo da rashin ganewa. Allah ka samu cikin shiryayyu. Mene gaba? Laisa haza ikhlasu lillah, wannan ashe ba shine miƙa wuya kaki Allah ba, ibtida'an minni, wannan da shi ni fara in zalaka abdini na zuwa ga Allah, wa bid'an atihi min tilqa'i nafsi, da kuma duk abin da zai zo na ɓangaren kaina. Wa bidhalika umirtu, da wannan an kaburce ni, amran hatman, umurni na na dole, la akhruju min tab'ati, bai hita ga bibiya in bi abin da an ka tsaisar akai ne, illa bi imtisalihi, sai kawai abin da aka yi na in sadu ga umarnin da an ka bani. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon mai miƙa wuya zuwa ga Allah, min hazil umma, cikin wannan al'umma. Allah ka so mu da miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ya ce:
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake tambaya zuwa ga bayunai da ke neman waɗansu ubangiji wanda ba Allah ba, ta wace huska a gare su, dalili a gare su ga ayyukan da Allah ya yi ba su ƙarguwa a kansu da samar da su a wannan duniya. Amma wanda ya biɗi wani abin bauta wanda ba Allah ba, da wani dalili na yake wannan aiki? Allah ce: kul a gairar Allahi abgi rabba, yanzu wani Allah zan nema ya zan ubangiji na, in riƙa shi shi ga ayyuka ga bauta, alhali wa huwa rabbu kulli shay'in. Allah bai bar wani gehe ba ya ce wanga shi akwai mai shiya, shi a ubangijin kowa, a sama ko a ƙasa, a ruwa ko a tudu, a duk inda duniya take kowa bawa ne ga Allah. Wala takasubu kullu nafsin illa alaiha. Ai da yawa in dai barna ne da shirka da bid'a, Allah ya ce amma wallahi ka sani kowace rai ba ta aikata komai sai akan kanta. Duk abin da za ka yi da yawa wallahi mu ba mu bari ko ana mutuwa, wa zai mutu sai wanda lokacin shi yayi. Inda yawa wasu ma suka ce wai yan bakin ciki sai dai ku mutu, mun ce wani a waƙa bakin cikin ka, wanda ya yi bakin ciki kai ne ya sa wahala. In ma ya yi bakin ciki sai dai ma bakin cikin ya gane ka cikin wahala da za ka damuwa na gobe duniya da lahira. Kayi tun da safe kana dara kana faɗuwa bisa ga abin ga hina tausaya maka in don haka nan na. Amma me ya damuwar mutum? In za mu je lahira za a ɗauki kayan da ya kwaso a ce Haruna tuwa ƙara muku ku tare. Ka gane abin da a haƙƙina in gaya ma abin da a kan haka ba na ƙwarai na ba, kuma na yi. Amma mu je lahira ka gani da tsiyar wa za a biya ka, da tsiyarka ni ma da sauƙiya za a biya na. Don haka Allah ce kowace rai abin da ta aikata ba ta aikata ba illa alaiha, sai don kanta, kuma kanta zai cutar. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗauka ma wata rai aikinta. Wallahi duk yadda kaga zunubi ya yawa gabas da yamma ana tahiya magigi kaka ce ma kowa shi ya an ka kayan shi ne, zunubi shi ne ya ɗauki abu ne da kansa. In ka ga mutum da zunubi ko da an ce akwai na wani, shi ya yi da didin samu ne. In ka ɗora wa mutum ɓata, ka kai ga mutum a ɓata, ka kwaranta da shi ɓata, to ana biyan ka ladar batar da ka bashi, saboda ka koya mai bala'i. Kamar wanda ya koya mutane sunna ne da addinin Allah, shi ma ana ba shi ladar biyan aikin da yi. Amma in ba wannan ba, a kana ɗaukar naka aiki, shi ma ai aikin shi na don shi ya koya mutane abin da ba daidai ba. Allah ka so mu da rahamarka.
Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan bayu zuwa ga ubangijinku za a mai da ku, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, ga abin da kuka kuna saɓani akai ne. Allah ka shirya da mu akan tafarki na ƙwarai. Allah ce kul, ka ce musu, a gairallahi, e wani Allah, minal makhluqina, na halittu nai, abgi nake nema rabban, mahalicci, ya hasunu zalika wa yaliqu bi, ya kamata garan ya dace in riƙi wannan Allah mahalicci, an attakhidha ghayrahu marbuban mudabbiran, in riƙi wannan Allah mai tarbiyya ta wanda juya al'amari na daga kurciya zuwa ga tun daga babu har samu na haƙƙin da nake. Wallahu rabbu kulli shay'in, Allah shine ubangijin komai. Fal khalqu kulluhum, halittu duka ba inda an ka ɗebe, dakhiluna tahta rububiyyatihi, sun shige ƙarƙashin tarbiyyar Allah. Kowa ka gani a duniya ga ya zama babu shiya, wanda ya samar da shi ya kawo duniyar ga Allah. Kuma munqaduna li amrihi, kowa ya jayi daga umarnin Allah, ɗaukan aukar har in ma baka bi da'a don Allah ba, ka bi Allah dole. An saka ibada dole ka yi, ka ji yunwa ka ci abinci, in yan naƙe ka je waje road ka yi in dole. In ka ga mutum da rawani a wurin da bawul sai ya taya in ɗin nan. In ana cewa ku jaye ga ɗan turan giyana zuwa aka yi shi. Duk abin da aka rai ai shi wanga waliyin Allah na komi yayi har da kwana 40 kashin ba yana ci abinci ba ko shekara kai. In ma shekara 40 kai bai ci abinci ba, yana da in kuma yana cin. To shi wanda ubangijinmu shi ko cin ba shi balle shi in ka ji kammalalle. Duk wanda ba Allah ba na ƙasashe na. Allah ka shirya da muwa. Wala ya ƙiliku bai hadin bai dacewa ga kowa minal marbubina, waɗanda an kawa tarbiyya, kana ɗigon maniyi aka kula da kaya har ka zan saran jini, daga saran jini ka zan tsoka, daga tsoka aka busa marai aka kawo ka duniya, ka dawo ka riƙi wani Allah. Ɗan adam akwai butulci. Kalla duk ga munan da ka gani, an ce mani ɗan adam sanda hina inzali guda, halittar da ka zama ƙwara, kowace halitta ta zama ƙwara, ba magana ƙwara 10 na ko 20 ba, dubbai ne, miliyoyi ka zama ƙwara guda. Duk ƙwaran nan miliyoyi sai Allah ya narke sai bar ƙwararka. Da an narke da cikin ƙwaran nan da an ka narke taka na ciki, da zuwa kai na azanu ba wallahi. Wani na annan tun da nan wacce kare Allah bai maka ba. Cikin ƙwara biliyoyi aka bar ƙwararka, wacce kariya bai maka ba. Cikin cikin mahaifarka nawa aka aihuwa, wani tun wurin hitsari ya bi ruwa. Sannan jima'i nawa aka yi ba a cikin ba. Kai sai da za a yanka aka dace da kai jama'in da za a yi a yi ka, kuma ka faɗa cikin ƙwarar da aka bari. Wai duk ka zo duniya yanzu Allah bai iya ba, wani Allah shi ya iya za ka kai ma bukatunka ba Allah ba. Wannan wani irin mutunci ne. Allah ka shirya da mu, Allah ka so mu da rahamarka. Kowa wanda ba Allah ba ta dakhilu ya shige ta rubuta ƙarshen tabi Allah, munqaduna li amrihi, masu jayewa na ga umarnin Allah. Fata ayyana alayya, don haka ko ya san dole gare ni, wa ala gairi, ka ga wanda ma ba ni ba, an yattakhidha Allahu rabban, ya riki Allah a ubangijinsa, wa yarda bihi, yarda da Allah shine a uban mahakagi ne. Wala ya ta'allaqu bi ahadin min al-marbubina, bai kamata hiratayi ga kowa ba cikin waɗanda an kai tarbiyya ta da suwa. An yi ka an yi ni, wai yanzu in bi ka in bar Allah. Ai kaga wannan rashin kunya ne, rashin hankali. Alfuqara'ul ajizi, wanda za ka bi mabukaci na bai iya kawa kai ne, kuma ƙasashe bai kammalalle ba. Duk wanda za ka riƙawa bai san kai ne ba, ta kai ne mayi ne ya kai, amma Allah shi aka kammalalle. Sun mara gaba warhaba, sannan Allah ya kwaɗaitar ya tsoratar bi zalika jaza, da wannan sakayya ta gobe. Faƙala Allah ce wala takasibu kullu nafsin, kowace rai ba ta aikata aiki min khairin wa sharrin, in alheri na ko sharri, illa alaiha, sai akan kanta. Yadda ta aikata da ita za a biyanta da abin ta yi.
Kama qala ta'ala, kamar da Allah ka cewa man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aiki na ƙwarai dan kansa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya ma mummunan kuma kansa ne. Wala taziru waziratu wuzra ukhra, rai ba ta ɗauke ma wani rai nata laihi ranar kiyama. Bal kullun alaihi wuzru nafsuhu, kowa na zunubi na kai ne aka biya ne da shiya. Wa in kana ahadun qad tasabbaba fi dalal ghairihi, amma in akwai wani dan adam da ya dalilin batar da wani, wa wuzruhu, to zunubai ne shina a kansa, sai an bashi na aikin da yi. Wa innahu alaihi wuzrun tasabbabi, wa ina na zunubi dalilin batar da min gairi ga waninsa, min gairi an yankusa, ba tare da an rage ba, min wuzurin mubashir shay'in, zunubin wanda ya batar da komi ba, wannan da an ka batar shi ma za a biya ne. Summa ila rabbikum murja'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku za a mai da kuwa yawmal qiyama, yinin qiyama. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima wa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai ba ku labari abin da kuna aikata kuna saɓani akai ne, min khairin wa sharrin. Fa yujazikum, ya biya kowa ala zalika akan aikin dai, awfal jaza'i, cikakken sakayya, babu naƙas. Allah ka ba mu iko aikin ƙwarai. Allah ya ce:
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ita wannan duniya Allah ya kawo mu mu zama halifar Allah, kuma Allah ya ɗaga mu ta wani ɓangare, akwai abin da yawa wani ni'ima wanda bai ba wani ba, don duniya sai da haka za ta daɗi. Inda an yi kowa maciyaci, ko kwanon ga ya cire babu mai iya taimaka mu wani. Inda an yi kowane mai wadata, kuma duniya ba ta daɗi. Ga ka da kuɗi kana son a yi ma aiki, babu mai yi saboda kowa na da. Amma Allah ya haka na yabba wani tarin ƙarfi, in yayi kuwa kowa san mai ƙarfi na. Ka ga wani wallahi mallam kamar ka shaƙe shi, amma bila'in kuɗi ɗai a ciki ne, komi ya riƙa kuɗi na. Amma wallahi wani na tahiya kamar ƙasa na dim dim dim, sai dai ƙata cinya, amma babu ko kwabo. Wani ga wayo, ga basira, ga iya dubara, amma ina. Ka diba tun cikin ajinku, galibi mai A A A ɗin nan sai a bari lecturer ko kuma CO hina kai, wallahi ku kama kanku. Tun kana primary school ni digiri, nan dai ka tsaya sai na dawo na digiri, ni in zan gwamna kana nan ga. Allah ya sauka mana. Haka Allah ya duniyar. Allah ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Allah shine wanda ya saka ku ku zan halifar Allah a doron ƙasa. Allah ya shaida mana tun nan da za a yi halitta ubanmu Annabi Adamu, Allah ya ce zan yi halifa ta a cikin ƙasa. Mala'iku sun gori wace wagga. Allah ya ce a'a, wannan kujera sai masu ita, mu adda ita. Allah ka sa ta amfane mu. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'di. Allah ya daga sashen ku saman sashe, wasu ilimi, wasu kuɗi, wasu mulki, wasu ƙarfi, wasu dubara, wasu gashi nan. Mun ɗaga su daraja ta darajoji. Me yasa Allah ya ba wasu daraja bai ba su ba? Liyabluwakum, don mu jarraba ku, fi ma atakum, ga kowa abin da an ka bashi. Kai an ba ka kuɗi, Allah ya ce ka ɗibi kuɗin nan ka ɗan mana, ka ƙiya, baka ci jarraba ba, za ka sha kashi inda Allah. Kai an baka talauci, aka barka da yunwa, aka barka da takura, suhan samu ba ka da irin sanyin ga ko gidan shiga wani bai da shi, bunku kamar an tara bishiya, fatar jiki ne ita sutura ta gamewa shi ta haka. Shi ko wani na can ya shige cikin ɗaki ya kulle, ya ƙara gaba ya kulle, ya ƙara gaba ya kulle, ya kawo hita ya kunna, zahi ma na isa ta sai ya hitara shi kaɗai. Kuma duk wanda ya guda Allah. Shi wani kwai in ana iya tuwo da kwai shi a hina ci da shi. Ko wallahi garin kwakin gama in ya same ci ka wallahi yanzu wani ba da kullun garin kwakin ko karya bai ba yau duk bai karka duk kullun garin kwakin karyawa. Kuma wanda ya su guda suturar wani kai da ka riƙa ta kai kasan Ko shadda ta kasan ba irin takata ba, kamar fata giwa haka ce tau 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 ta gafa dan marubiya kana ja tana jan gashin ka. Haka Allah yi. To Allah ya yi kowa don ya jarraba mu. Talaucin da aka baka za hankuri da shiya. Kai mai ilimi za ka aiki da ilimin ka, ka karantar, ka ɗora al'umma akan gaskiya. Kai mai kaza, kowa ya yi haƙuri da jarrabawa da aka yi mai, zai ci nasara. Allah ka samu ci nasara fi ma atakum, ga abin da Allah ya baku. Inna rabbakum sari'ul iqab, dahri ubangijinku mai gaggawa uquba na ga wanda ya saba mishi. Wa innahu lagahurur rahim, kuma Allah mai gafara na mai jin kai ga masu da'a. Allah ka gafarta mana. Allah yake gaya mana huwa allazi ja'alakum fil khala'if al, Allah shine ya sanya ku halifa a doron ƙasa. Ya halifa ba'dukum ba'dan, sashen ku zan halifa ga sashe. Wannan duniya ga muna yawatawa shekara 100, duk wanda a wurin gaba babu shi, kila ma na ɗiba da yawa 100, duk da waɗanda da gani masu horar da yawa babu wanda ya 100 wallahi babu su. Ko mabera ko akwai ta sa'an nan ba haka take ba. Haka za a mai da wasu 100 masu zuwa babu ko labarinmu, sai dai a ce an ɗora wasu sun yi kaza, wanda ya yi kaza, labari dai in ka bar abin labari ko labarinsa ya ƙare. A Allah ka sauwaƙa mana. Don haka muna nan a yau, gobe kuma muna ba. Wasu halafakum Allah fil ard, Allah ya kawo ku halifa a doron ƙasa. Wa sakhara lakum jami'u ma fiha, ya hore muku duk abin da a doron ƙasa. Ga dabbobi nan, ku ci, ku sha, ku hau, ku yi menene, ku yi waye, ku ɗora kaya. Diba jaki, kai ka san babu horewa Allah, kai kana ita rauni bare raƙumi, amma Allah ya ɗora maka aza mai kaya, ka hau raƙumi, ka aza mai kaya, ka ci nama ne, ka canye ma Allah nama iri iri, wai kuma baka yabauta Allah kai ko wai Allah wai buka ganin akwai aiki shan kashi lahira. Wabtalakum liyanzurakum kaifa ta'malun, Allah ya jarabe ku na dai ga menene za ku aikatawa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa al-ba'd, don haka ya ɗaga sashen ku saman sashe daraja ta ga daraja. Fil quwwa, wani an ba shi ƙarfi, wani kuma ba shi ya. Wal afiya, wani ga lahiya, ko ga lahiya ta jiki ko lahiya ta baki. In wannan magana sai ka ce ka da jin magana ce wallahi wani ba shi faɗo ga magana ba, ai wani ko magana ta abin waɗi ta, amma wani fa ba shi na ba. Wani an ɗaga wanda arziki, wal khalqi, an wa wani ɗabi halitta ta ƙwarai. Kai da ganin wani wa ka san ya ƙiru wallahi, ko da gani kai ka san ya ƙiru, ko matata ko namiji na wani ya ƙiru wallahi. Wani ko an gode Allah ga mu nan ya guzuzu kamar cikin ƙasa. In ka dibi wani lafiya ka ce ka jama'a fuska ko kyan kalwa ta da, amma kuma duk halittar Allah ce, kowa haka aka halice shi. Amma wani ya ƙiru ko ina, ga fari, ga tsawo, ga menene, ga menene, ga kuɗi kuma an tura mai. Wal khulqi, ga halaye, wani an ba shi halaye na ƙwarai da ɗabi'u na ƙwarai, mu'amala da shi akwai daɗi. Wani ko munan ɗabi'a, shiga mota da nan zuwa daga in kai ko da kai kowa mace an matsu ba a rabu ba, ba ko cewa to sai an jima ka matsu ba kulo shi ba. Wai Allah ramu da Allah ka kai, Allah ka sauka mana. Liyabluwakum fi ma atakum, duka wannan Allah ya yi muku ne dai ya jarraba ku abin da ya baku. Tafawatu amalikum, Allah ya fifita ayyukanku daban-daban dai ya ga me za ku yi. Inna rabbaka sari'ul iqab, Allah mai sauran gaggawa hukuba na liman asahu ga saba mai wa kadha bi ayati kata da ayoyinsa. Wa innahu, kuma shi Allah la gafurur rahim, mai gafara na mai jinkai liman amana bihi, wasu kai imani da shiya, wa amila salih, suka aiki na ƙwarai, wa taba min al uqubati, suka tuba ga mummunan ayyuka masu kawo musu uquba. Allah ya gafarta mana kurakuran mu baki ɗaya, abin da kuɗi sawaba Allah ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, abin da muka faɗi na alkhairi Allah ka ba mu ikon aiki da shiya, kurakure Allah shi gafarta mana. Akwai yan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai mata Bello Tambuwal tana asibiti, Allah ya ba ta lahiya. Akwai kuma abin da Malam Alhaji Halilu yana shi ma asibiti har yanzu, Allah ya ba shi lahiya. Da su Abdullahi Bala da sauran abin, akwai tsohuwa kuma tana kwanci ba ta lahiya, Allah ya ba ta lahiya. Bayan Allah daban-daban da baban su Waziri, Allah ka yahe musu, ka ba su, ka sa musu kafara, Allah ka sa su cikin mizanin ayyukan su, ka gafarta musu zunubansu, ka sa wannan ibada da ka ba su ta rashin lahiya zama musu karkarar laifukan su. Mu da Allah lahiya Allah ka bai muka da'a da ita, Allah ka shirya da mu, ka shirya muka abin da ka suka da shiya. Akwai ɗaurin aure wanda za a yi gobe masallacin Mallam Musa Ayuba Yulkuwa da an gama sallar Juma'a insha Allahu.
Ana gayyatar kowa da kowa. Aliyu Abdullahi, wanda za a yi da Hawa'u Shi'itu. Allah ya ba da ikon halarta. Ana.